أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara mika godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawa sai kaddara doma yau maci na ranar Alhamis, wanda yake shine a yammaci na kwanan wata yana 5 ga watan Allah Rajab, hijira na da shekara 1447, wanda ya dace da 25 ga watan 12 shekara 2025 miladiya. Mu haɗu ne don ci gaba da karatu ma wannan littafi na Al'adabul Mufrad na babban malamin wa Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, da yake gudana wannan masallaci na Yankara ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa da kuma kulawa da majalisar malamai na cikin garin Lafiya Local Government a matsayinta na yarkwatan jihar Nasarawa, Najeriya, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda wannan shine darasinmu na 82 cikin wannan littafi. Kafin nan muna roƙon isbati, muna roƙon Allah ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai. Duk abin da yake kuskure ne, ya Allah, kar ya ba mu ikon furtawa. In ya zama la mahalatan, to ya Allah ya sa ya gafarta mana da kuma azurta mu da yi don Allah, ya saka mana shi cikin kyawun ayyukan ranar alkiyama, ya tasirantar da shi a rayuwarmu, duniyarmu da lahirarmu. Na mana mai bayani, wannan shine fefe na 82. A karatunmu na makon baya mun kai ƙarshen babi ta 129, babi ne muna bayani akan almashura, babi na shawara, mahimmancin shawara a musulunci, rawan da shawara ke takawa wurin cin gaban wannan addini da matsayinsa. Yau kuma za mu shiga sabuwar babi, ita ce babi na 130 daidai. Malam ke cewa babun ismu man ashara ala akhihi bi ghairi rushdin. Babun ismun man ashara ala akhihi bi ghairi rushdin. Ce babi ke zai mana bayani dangane da bayani akan laifin da ke kan wanda ya ɗora ɗan uwansa kan abin da ba daidai ba. Ɗan uwanka ya buƙaci ka ɗora shi akan daidai, ka ɗora shi akan abin da ba daidai ba, kana sane. Wannan shine bayanin babin zai mana. Na'am, za mu tashi a gidan hadisi ta 259, inda malik ke cewa da sana Abdullahi bin Yazid qala حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثني بكر بن عمرو عن أبي عثمان مسلم بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تقول علينا ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار، ومن استشاره أخوه مسلم فأشار عليه بغير رشد فقد هانه، ومن أفتي فتيا بغير ثبت فإثمه على من أفتاه. Na'am. Wannan hadisi an samu shi daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi. Abu Huraira ke cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man taqawwala alayya, duk wanda ya kinkiran magana ya ce ni na faɗa, ya ce na ce alhali ban ce ba, bi ma'ana ya ce malam aqul, irin abin da ni ban faɗa ba, in ji manzon Allah, falyatabawwa'u maq'adahu minan nar, to ya nemi mazauninsa ko wurin zamansa a wuta ranar tashin alkiyama. Wa man istasharahu akhuhu muslim, don mutumin da dan uwansa ya nemi shawararsa, dan uwanka musulmi ya nemi shawararka, fa shara alaihi bi ghairi rushdin, da aka nemi shawarar sai ya dora dan uwan akan abin da yake ba daidai ba, ba akan shari'a ba, faqad khana, to hakika ya ha'inci wannan mutum. Wa man uftiya futiya bi ghairi thabatin, duk wanda ya fatawa akan ilimin da bai da tabbas, fa ithmuhu ala man aftahu, to islimin mai menene zunubin sa, bi ma'ana duk wanda ya nemi fatawa, duk haka an mishi fatawa ba akan abin da akwai tabbas ba, ya je yi aiki da fatawan, to fa ithmu ala man aftahu, laifin aikin na kan wanne mishi wannan fatawa. Ina fata muna fahimta. Na'am. Wannan hadisi ya kamo menene darasi shi ma wanda suke ga sunan kamar haka. Abu na farko kurin shine faɗin gaskiya. Zalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taqawwala alayya ma lam aqul, bi ma'ana ke man qala alayya kenan ma lam aqul. Ka faɗa ka ce manzon Allah ya ce, alhali manzon Allah bai faɗa ba. Manzon Allah yake ce to laifin ka kurun shine ka jira mutuwa tun kana raye, ka zaɓe inda zaka zauna wutan jahannama kawai. Don da zaran ka mutu da kawo tashin ran tashin alkiyama baka da wurin magangara sai wutan jahannama kawai. Shine sakamakon ka kawai. Wa manzon Allah ƙarya. Dama mun san shi faɗin ƙarya kawai haka yana cikin manyan manyan laifuka, haka ne? Ƙarya alƙazib yana cikin manyan manyan laifuka, balle kuma ka jingina ƙaryan ga manzon Allah wanda ya fi kowa daraja a duniya, wanda idan ka ce shi ya faɗa, miliyoyin al'umma za su ɗora a kai su ji cewa suna yin abin kirki ne saboda ka ce shi ya faɗa. Don haka yayin da ka yi ƙarya ka jingina a gare shi, to ka nemi wutan jahannama kawai, don ba abu mafi muni saboda ka yi ƙarya ka jingina wa wani. Wannan mai kasance manzon Allah sai ce falyataba'u maq'adahu minan nar, ka nemi wurin zaman ka wutan jahannama kawai. Wannan hadisin, wannan gaban abin da ya ƙara ji hankalinka, munin ƙarya, musamman yi wa mutum ƙarya, yi wa mutum ƙarya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tabbatar, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wuya ka laifi ko zunubi ko sakamakon wannan aikin wuta ne kawai dare. Ba wata maganar fushin Allah, ba wata maganar da ya samu zunubi, ba wata maganar tsiniwan Allah, a'a, wuta kawai. Ya shiga wuta kurum, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama na Aisha ta faɗa mana komai tsarin alkurani rayuwar manzon Allah, tsarin alkurani rayuwar manzon Allah. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana ne dan shi ma haka Allah ya faɗa masa. Ba ya faɗa mishi wannan ba a suratul Haqa ne ko suratul Ma'arij?
Wa zai kuma aya? Na'am. Kalmar man taqawwala alaina. Me farkon aya? Eh? Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Haka Allah ya ba da, kuma yana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye Allah da manzo Allah yake walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi. Allah ce wallahi da zaka kirkira magana ka faɗa ka ce mu muka faɗa, in ji Allah, la khazna minhu bil yamin. Yace wallahi da mun kama ka da hannun dama. Me yake nufin kama da hannun dama? Bi ma'ana za ka kama shi da ƙarfi. A mutumin da damansa ne ke aiki, bi ma'ana ai kamu da hannun dama ya fi ƙarfi kenan. Shine wannan tashbihi ne, bi ma'ana Allah na nufin za mu kawo manzala da ƙarfin iko don azaba. La khazna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Sa'annan wannan kashin bayan lawansa mu karya, bi ma'ana dai a kashe shi, a halakar da shi. Wannan karya mai kashin baya an kashe shi. Sannan yake cewa fa ma minkum min ahadin anhu hajizi. Duk cikin ku kuma duk duniya ba wanda ya isa ya zo ya ƙwace shi a hannun. Wannan ba da manzo Allah ke yi. Jingina magana ga Allah alala bai faɗa ba. A nan za ka gane, za ka sha mamakin mutane, ba ma mutane ba, malamai ma. Kaga mutum ya ja hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ƙarya hadisin zuwa ga fahimtarsa, ya fa fahimci hadisin, amma don kare manufa. Don kare manufa, ka garlabi da manzon Allah faɗa. Zan iya tuna malamin sunna ba, malamin sunna an nemi fatawa wurinsa akan wata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin sunnan da ba wanda kusan kowa ya san shi ana ji da shi, amma wallahi waƙa malamin nan ya mutu ta ido, ya ci amana wace nan mata bai faɗa mata gaskiya ba. Malam, akwai hadisi akan kaza, hadisin manzon na ce kaza da kaza da kaza da kaza, don Allah wannan bayanin ya jima yana damuna. Malam, kawo hadisin, faɗa mana gaskiya, menene asalin saƙon hadisin? Shin abin da muke ji akan hadisin gaskiya ne ko dai mutane ba su fahimci hadisin ba? Malam, don Allah kawo mana. Wallahi haka wannan malami ya murtuka ido ya ce ba haka ba, kuma hadisi ne ingantacce, malamin sunna. Saboda Allah mutane, Allah fa na kallo, yana ji, yana gani. Inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Haka ya murtuke ido ya ce babu damuwa. Kowa ya san hadisi ne a bayyane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana mata shugabanci, ko bai hana mata shugabanci ba? Hadisi ne ingantacce. Amma malam ya ce ba damuwa, hadisi bai hana shugabanci, sai ya ce ku je ku ta shugabancin ku. Har wannan kalma haka ya amfani da shi. Ku je ku ta shugabancin ku, hadisi bai wani hana shugabanci. Saboda Allah, ko a matsayin malamin sunna ya zai da wannan hadisin? Manzo Allah ya ce tabbas duk mutane suka daura mata a matsayin shugaba ba za su ci nasara ba, ba za su rabauta ba. Hadisi ne ingantacce, kowa ya san. Josh yana cikin manyan-manyan laifuffuka ƙarya ka jingina shi da addini. In kawo manzo Allah ƙarya, kaman kama Allah. Mafi munin kai malamai, akwai malamai ke da fahimtar cewa yi ƙarya a cikin addini wallahi gwanda shirka da shi. Wallahi kuma malamai ke da wannan fahimta. A ƙarƙashin wannan sura, a ayan nan na cikin suratul Nahl, Allah ke cewa menene? Innama harama rabbiyal fawahisha ma zahara min wannan, innama harama rabbiyal fawahisha ma zahara min hawa ma badan wal bagay wal ithma wal bagaya, ko menene haka ne?
Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kaga laifuka ne guda biyar Allah ya lissafa wannan aya. Innama harrama rabbiyal fawahisha ma zuhara minha wa ma batan. Hakika Allah ya haramta alfasha mabayyani daga gare ta da wanda ya boya. Wal ithma, Allah yana aiki da zaka yi ka samu laifi, Allah ya hana. Wal bagai, Allah ya bagaya, Allah ya hana kai aiki na zalunci da getar haddi. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, da kuma yin shirka da Allah irin shirkan Allah bai saba dalili a kansa ba. Ba wuri ba kenan? Sai ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, da yin ƙarya ka jingina shi zuwa ga Allah. Malamai, wasu malamai da su tashi fasara wannan aya sun ce kun ga wannan laifuka guda biyar: alfasha, laifi, zalunci, shirka, yi wa Allah ƙarya. Sun ce Allah ya jera bin mataki bayan mataki ne. An fara da ɗan ƙarami ne, sai wanda ya fi shi girma, sai wanda ya fi shi girma, sai wanda ya fi shi girma. Don haka wanda ya zuwa ƙarshe shine babban. Haka wasu malamai sun fasa. Don haka alfasha bai kai aikin zunubi ne yawan girman laifi ba. Kamar da zalunci kuma menene zunubi bai kai zalunci girman laifi ba da ta'addanci. Kamar da kuma ta'addanci da zalunci bai kai shirka da Allah girman laifi ba. Haka kuma kazalika shirka da Allah bai kai yi wa Allah ƙarya girman laifi. In kawo manzo Allah ƙarya, wa kawo ƙarya? Allah. Wa ma yantiqu in huwa illa wahyu. Ashe duk abin da ya faɗa, wa ya faɗa? To yayin da ka mishi ƙarya kace shi ya faɗa, wa kawo ƙarya? Alqawlu ala Allah bila ilmi ke mafi munin laifi. Haka malamai suka faɗa. Babban laifi ne sosai da sosai. Alqawlu ala Allah bila ilmi. Yi wa Allah a rabakin Allah ka ci mai albasa kuma a ƙarya don wata biyan bukatanka. Sai ka san wannan ba abin da ya siye mai don ya gyara miyansa ne ko da tuwansa. Eh, tunaninsa in ya faɗa za ta ji ba daɗi. Kuma idan ka ga matan, don ni ba ci bare kurin na gani, na gani ne kuma na ji matan da gaske take, alama ya nuna a shirye take, duk abin da ya faɗa za ta yi. Don a cikin maganar ta ce wannan abin ya jima yana damuna, don aka malam, don Allah faɗa mana gaskiyan al'amari, kawo mana hadisin, ka muna bashin bakin hadisin. Wallahi bai kawo hadisin ba. Kuma magana ta ce ya jawo hadisin, amma wallahi bai ja hadisin ba, bai ja hadisin ba wallahi. Ha ba saboda Allah, me za a baka, me za ka samu na rayuwa da jin daɗin rayuwar duniya wanda zai iya yin ƙafafa da fushin Allah da manzon Allah kanka? Me za baka yayi takara da wayannan abu? Sana a yanzu me ka rasa? Me za a bashi wanda bai da shi? Gida ne ko mota ko kuɗi ko abinci? Wanne ne bai fi ƙarfinsa ba? Me yake buƙata? Duk abin da yake so a yanzu in dai na dukiya ne na fulaci, amma asalin wajibi faralin yana da su, shine kuɗin da zai ci abinci da iyalansa, da kuɗin da zai tufatar da su, da kuɗin da zai saya musu magani, da inda yake zama gidan zama, duka wayannan, da motar shiga in ma mun ƙara kenan abin hawa mu ce, to duka wayannan shi wannan malami ya fi ƙarfin su. Duk abin da yake koma bayan wannan tarawa kuɗi zai yi, bai da abin zai yi da su. Amma ya zaɓe ya samu fushin Allah, ya jiyar da wayancan daɗi, ya nima yardar su. Allah ya kiyaye. Don haka malam ke cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake ƙara tsorata, kuma manzo bai faɗa wannan ba sai a babin tsoratarwa, ka kiyaye kanka. Haka kai ma, kai mai ba da fatawa ko a yi tambaya baka da sani na hakika, sannan kana ƙoƙarin sai ka ba da amsa, za ka iya shiga ƙarƙashin wannan. Ko da ba da nufi kawa manzon Allah ƙarya ba, idan har ba ka da ilimi na sosai a kansa, to kar ka ce komai, kar ka yi magana. A'a, wani tambaya me laifin a matsayin kaza da kaza kaza, Ina gana addini fa ba komai. Abin da kake nufi ba Allah ya ce ya bin gina ba. Domin ka ce a addini ba komai, wa ke sa a ce a addini in an yi ba komai? Allah. In ka ce ba komai, ma'ana abin halas ne. Ba mai halatta abu kuma sai wa? Don haka ka ce ko da kaka tunanin cewa sai ka ce a aikata, a'a a'a, ba damuwa, ba ina tunanin ba damuwa. Yanzu abin da kake so ka faɗa ba cewa Allah ya ce ba damuwa ko manzo Allah ya ce ba damuwa. Zaka dole ka shiga tattayinka in zaka ce a yi ko a bari a musulunci, sai kana da tabbas. Tabbas addinin musulunci ana amfani da ilimi ne na tabbas, babu shakka. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, babu shakka ciki. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam ku kare ke mana ma Malam Musa, thumma lam yartabu. A cikin suratul Hujurat, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Wannan kaida kenan. A can ƙarshe ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Mu'minai na gaskiya, original, ba jebu ba, sunana ba su a shakku akan abin da za su faɗa akan imaninsu. Daka lamarin addini lamarin na tabbas. Kul hazihi sabili ad'u ila Allah ala me basira, ala hujjatun, ai ala haqiqatan, shine hujja, shine basira wurin hujja, haqiqa, tabbas. Don haka kenan wajibi ne duk abin da zaka faɗa a musulunci kana da tabbas. Baka da tabbas, ka yi shiru da bakinka, ka yi shiru da bakinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan. Kai, wannan shine kaida. Don haka wannan shine abin musulmi sallallahu alaihi wasallam yake sai faɗa. Gashi kashi manzo Allah faɗa mishi, inda zai wa Allah ƙarya ba zai sha ba. To idan manzo Allah ya wa Allah ƙarya bai sha ba, kai ne zaka yi ƙarya kuma kai ka sha? Kai ka san manzo Allah ba zai wa Allah ƙarya ba. Bi ma'ana kina shi ana tauna tsakuwa ne don me? Aya ta ji tsoro. Idan har manzo Allah kina ya faɗa mai haka, dan gatan Allah, amma Allah ya ce in ya kama shi ba zai ƙwace ba, ba mai ƙwace shi idan ya mishi ƙarya, to wane ne kai kuma za ka wa Allah manzo Allah ƙarya? Ka ce Allah manzo Allah ya ce, shi kuma ya ji daga wurin Allah kenan. Ko ga gaskiya ka kauce irin wannan malamin yayi iri-iri, ba tsoron Allah, baya tunanin ma Allah na jin sa na kallon sa. Ku je ku yi mulkin ku, ku je ku yi ku ba wanda ya hana ku, haka ya faɗa. Ku je ku yi shugabancin ku ba wanda ya hana ku. Wallahi kalmar ya amfani da shi kenan a ƙarshe, je ku yi shugabancin ku ba wanda ya sai matan sun ji daɗi fara. To yanzu waye isa ya kautar da matan a wannan fahimta? Sai shi ne ya dunka, shi ne ya kulla, ya daura kuran shi zai kunce. Don ilimin ka a duniya, wallahi ba za ka da kalmar za ka faɗa mata ta yadda, domin ta gama yadda da shi. Ba ita ba, kowa ya sani, ta sani, babban malami na duk kasan nan kowa ya sani. Don haka ga kalmar da ta faɗa masa, ga maganganun ta faɗa, ta ce ya faɗa maka gaskiya, tun ya faɗa wannan duk duniya ba wanda ya ko limamin maka bai sai da sauke ta kan wannan abin da turba da ya dora ta kai. Sai shi sa kaga irin wannan, wallahi ran tashin alkiyama wallahi sai an tsayar da su da matan, don ya ci amanar matan. Wallahi ya ci amanar ta. Wallahi Allah sai ya tsayar da su, sai ya ba da wannan ba'asin da ya dora ta akan tsini ba tare da ta sani ba. Yanzu ba abin mamaki ba ne daga lokacin da ta ci ta samu ƙarfi ta ɗora yin mafatakan neman shugabanci, duk shugabanci da ta yi a bisa kuskure, laifin gaba ɗaya ba ta da shi. Ina kanwa za mu ji ga hadisi Allah manzo Allah zai faɗa mana, za mu ga mai laifin. Na'am, don haka manzo Allah ke cewa man taqawwala alayya, duk wanda ya magana a kaina malam aqul, alhali ni ban faɗa ba, falyatabawwa'u maq'adahu minan nar, to ya nima wurin zaman sa a wutan jahannama, an ji manzon Allah sallallahu alaihi Zala ce wa man istashara wa akhuhu muslim, don mutumin da dan uwansa musulmi ya nemi shawararsa, dan uwansa musulmi ya nemi ya mishi nasiha, dan uwansa musulmi ya nemi ya bashi wani bayani wanda ya daure mai kai, yana buƙatar ya ji bayani daga wurin waninsa, sai ya neme ka ka bashi. Duk wanda dan uwansa ya mishi wannan, fa ashara alaihi, sai ya mishi bishara ko mishi ishara akan abin da shi dan uwan ya nema, bi ghairi rushdin, amma ba kan daidai ba. Shikenan, faqad khana, hakika ya ha'ince shi. Shi yasa mun ce ya ha'ince wata nan matan, ta buƙace mata bayani amma ya saba, ya ɗora ta kan tsiri. Yanzu ya ha'ince matan, kuma ha'inci babban laifi ne cikin musulunci, yana cikin manyan manyan laifuka, yana cikin laifuka na Allah na buga ƙirji cewa wa ya isa ya zo gabana ran tashin alkiyama ya kwato ha'ini a gabana. Haka Allah ya faɗa cikin suratul nisa. Ko wa zai kuma wannan aya? Allah yake cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq fahkum bainan nas bima araka Allah. Sai ce me? Wala takun lil kha'inina khasima. Sai ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq. Allah ce mu muka sauka da wannan littafi a gare ka da gaskiya, ba don komai ba, litahkumu bainan nas, domin ka yi hukunci, ka ɗora mutane, ka musu kira da wannan hukuncin ɗin da aka sauka maka, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya ɗin na shari'a, na shari'a. Amma wala takun lil khayinina khasima, kar ka zama mai husuma, mai bawa khayini kariya, mai bawa mai ha'inci kariya. Kaka yaka ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wani dalili ya sa ka zame, Allah ce wastaghfirullah, ka nemi gafaran Allah, inna Allah kana ghafurar rahima. Don Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin sai ya ce mai wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Ko sai ya ce mai inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima. Haka Allah ya faɗa. Ce wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Kar ka yi jayayya, ka yi husuma, ka kai komo da canjin bayani domin me ga wayanda suke ha'intan kansu, suna nufin kamar suna ha'ince wasu ne. A tunaninsu suna wa mutane ne ha'inci, suna wa mutane ne yaudara, alhali kansu suke yaudara ba sani. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan asima. Don Allah baya son dukkan mutumin da yake mai yawan ha'inci, mai yawan yaudaran kansa, mai kantarin laifi na zunubi. Shine min Allah fada cikin suratul Bakara, yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum ma yash'urun. Suna ha'intan mutane, suna yaudaran mutane, a tunaninsu mutane suke yaudara, alhali kuwa Allah ce kansu suke yaudara, amma ba su san haka ba. Don haka abin da yawa wannan matan kai tunanin ya yaudare ta, don a zuciyarsa ya san abin da ya yaudara, tun da malami ne ya san hadisin, ya san hadisi, abin da ya faɗa yaudara na zuciyar shi ya san wannan. Kaga yanzu yana tunanin waye yaudara ita, to da je kiyama zai fahimci cewa shi kansa ya yaudara. Wannan zaka ƙara gane muhimmancin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya gafarta masa, ya kai haske cikin kabarinsa. Ina raye ne baka sai wannan malamin sisin kwabo, zai ma malamin kaca-kaca, kuma shi ne gaskiya, shi ne tsari da ɗabi'an annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai da ka kai da cin mishi mutunci, zai ga yana maka murmushi ne kawai, zai ga yana maka murmushi ne kawai. Kana shiga hurumin Allah, to sai ya murtuke ido yanzu yanzu, sai ɓata rai yanzu yanzu nan. Haka annabawa suke. Ka kalli Annabi Ibrahim, Ya zo ya ba da ya baba, kaka bautawa Allah, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka menene, kar ka zama waliyin shedan, kar ta buɗe shedan, inni karja ni min al-ilmi ma lam yatika fattabini hadaka siratan sawiyan ya bati kaza kaza. Baban na jin shi. Da ya gama ya ce yanzu ya Ibrahim, gumakan namu allolin nan kake zaga, in baka bari ba wallahi zan tsine maka ko na sa a jajjefe ka, kai nisa da ni, ba na son ganin ka. Kaga nan da yake yana son ya ɗauki ragama ya ci mutuncin Annabi Ibrahim ya kai tsaye. Mai Annabi Ibrahim ya ce da shi? Qala salamun alai. A kace baba, baba, aminci ta ba da gare ka. Nisan da kace da muka a menene zan nisance ka. Wa atazilukum, zan nisance ku. Amma ka ji mugun magana, ka ji magana mai zafa baki na, ba za ka samu ba. Ya ce ba za ka samu ba, zan nisance ka. Me yasa wani Ibrahim ya faɗa wannan? Saboda me? Baban ya ɗauke ya ci mai mutunci. To shi yawa za ka ba komai, ya ci ma ya ci araha, ya ci kyauta. Da ka sai ce ba salamu alai. Amma da baban ya ki daina bautan gumaka ba, me ya ce baba suratul mujadala? Kada kana lakum uswatun hasanatan fi Ibrahim wallazina amanu ma iz qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada'a bainana wa bainakum al'adawa wal baghdha hatta tu'minu billahi wahda. Yayin nan Allah ya ce hakika akwai kyakkyawan koyi na inda za ku gudanar da wannan addinin a cikin shanin rayuwar Annabi Ibrahim da kuma mutanensa. Sai ya ce wallazina amanu iz qalu liqaumihim, yayin Annabi Ibrahim da mutane suka cewa mutanensu, su wane ne babban mutum mai daraja a cikin mutanen Annabi Ibrahim? Wane ne babban mai daraja a wurin Annabi Ibrahim cikin mutanensa kafirai? Wane ne? Babansa. Ina cikin manya gaba gaba, manya shaɗu minan kuffar na wannan lokacin. Amma ka kalla na cewa baban inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Yanzu mu ku ji baba, da ni da ku mun yi baran-baran, mu da ku da abin kuke bautawa mun yi hannu riga. Wa bada'a bainana wa bainakum adawatu wal baghdha, adawa da kiyayya da kike juna tsakaninmu da ku tukun an fara. Me yasa Nabi Ibrahim fara baban shi wannan? Me yasa fara baban shi wannan? Ya shiga hurumin wa? Yanzu ana maganin hurumin Allah ne, za ka yanzu ba sassauci. Ka kalla mutumin da Nabi Ibrahim ke ce mishi salamun alaik, salamun alaik, sa astaghfiru lakum rabbi wa atazilukum. Mutum haka bara mishi wannan, amma ka jami'a bin Ibrahim ke bara mishi. Wa bada'a bainana wa bainakum adawatu wal baghdha. Kai ko da baka jin larabci, kai ka ji wannan kalmomin ka sa akwai zafi. Wa bada'a bainana wa bainakum adawatu wal baghdha. Ka san wannan kalma ne masu nauyi ko baka jin larabci. Sai ce kuma wannan gaban da kiki junan ba zai kare ba hatta tuminu billahi wahada. In kun ga ya kare, to kun dawo kun imani da Allah ne, kun bar wa Allah abokin tarayya. Wannan shine tsarin annaba. Duk wannan yan uwa musulmai, na kawo ne shimfiɗa kurin don na ƙara tabbatar muku da kirki da nagarta na Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Shine idan ana taba Allah yanzu zaka ji kamar taba mashi baba, ya muka kaca-kaca abin da ya dame shi. To don Allah, in ana samun malaman da suke irin wannan fatawar da wannan ya ba matan nan, ta yaya ba za mu yi kishin ruwan ba da mu yi kuka rashin su Dutsen Tanshi ba? Dole mu yi kukan irin su Dutsen Tanshi, dole mu yi kuka. Wallahi sannan wani ya buɗe mu wayan na ji wannan abin, wallahi kamar ne kuka, kamar ne kuka. Kuma abin bakin ciki, malamin ne ya ba da wannan fatawan, wallahi a garin su, kai a tarihin Ahlus sunnan Najeriya, yana cikin wanda ya gwagwarmaya mai zafi. In ka san tarihin shi, yana cikin wanda ya gwagwarmaya mai zafi, abin takaici zai yana ya kare a haka.
Dan yayanmu ne suna menene, suna musu, wasu na cewa abin da yayi bai kyauta ba, wasu suna ce ai ya kyauta. Shi na an kawo mana yaji yanka hukunci. Kun zo an kunna mana yaji abin da wannan mutum ya faɗa, abin takaici, abin baki ciki. Wallahi yan uwa musulmai, duk inda za ka ɗaraya, ko me zai faru ya faru, ka yi ƙoƙarin kiyaye gaskiya da ba ta kariya. Duk inda za a yi, ka ba gaskiya kariya. Wallahi za ka je ranar da za a sake dawo da magana domin shari'a bai ƙare ba. Gwanda ka yi a nan ka samu rabauta ran tashin alkiyama, sama da ka yi a je kiyama a tada hukuncin, sa'annan idon ka na wuki wuki. Duk inda zai ka ba gaskiya kariya kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba ɗan uwansa fatawa, ya dora shi akan abin da ba daidai ba, to hakika ya ayince shi. To shi kuma dora mutane akan abin da ba daidai ba ya kasu kashi uku. Ya kasu kashi na kashi uku. Biyun gaba ɗaya suna ƙarƙashin wannan ha'incin, ɗaya ne kudu zai tsira. Shine kasancewa gaskiya ne, amma bisa kare wata manufa taka, kamar da wannan malamin yayi. Kaga zai ba za mu ce bai san wannan hadisin ba, da gangar yayi. To kaga shi irin wannan hadisin ta shafe shi. Sai mutum na biyu wanda zai dora mutum ba kan gaskiya ba sannan ta shafe shi ne, a tambaye ka, a nemi bayaninka, kai ba ka da ido, kai ka san ba ka da cikakken ido akan abin, kuma sa'an kai ka nace sai ka ba da fatawa. To yayin da kai kuskure kuwa, kai ta rage ma, ba za maka uzuri ba, don da gangar kai. Dama ba ka ce komai sai abin da ka sani. To baka sani ba, me yasa kai magana? Dole sai kai magana. Na'am, wannan shi ne gaskiya. Malamai suke cewa ban sani ba rabin ilimi ne ba. A'a, malam wani ka ce ban sani ba, wannan rabin ilimi ne. To shi kuma abin wani, musamman yan uwana almajirai, abin da yake jini kenan, yana ganin shi da kaman Imam Malik a hangonsu. Don haka mun shi tambaya ya ce bai sani ba, haba haba, ai haji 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 dam kuma kenan, haji tai kasa ai. Bayan ku anguwa na ce mishi Allah ga ta malam, sannan kuma ya ce bai sani ba. Don haka duk inda zai yi dai sai ya ba da amsa. Kaga an samu damuwa. To haka shi ma ba zai tsira ba, wannan hadisin ta shafe shi. Sai wanda yake zai ba da shi a bisa kuskure bai sani ba, shi iya tunaninsa shine yana da ido akan abin, amma da ya tashi faɗa ne bisa rashin sani da kuskure sai ya kauce, ya bauɗe, amma shi bai sani ba. Iya tunanin shine abin da yake haka. To shi wannan kai yana da uzuri. Asali ma za ya bashi lada guda ɗaya a ƙarƙashin abin da manzon Allah ya faɗa, idan mai hukunci ya yi hukunci, ya yi ƙoƙari sai ya saba, yana da lada guda ɗaya. Ina fata muna fahimta. Don haka yan uwa musulmai, ko kai ne an zo an nemi wanka, wani na nan, kai wani na nan zai ga sai ya kyautata maka zato. Kai kana tunanin ka kai ba kowa ba, amma shi na kallon ka malami ne a kansa. Don haka ya jajibo tambayansa, ya jajibo damuwansa, kai yake zo ya yafa ma. To sai kai hattara. Wanda ka sani sanar da shi, wanda ka sani ba ce da shi, kai ma ka idan ka tamka je ka ƙara gaba ka nemi sani. Wannan shine ka'ida. Wannan shine ka'ida. Manzala tambaye shi, ya saluna ka anin ruh, kafirai sun mai wurin ce, to shikenan za mu yadda kai manzon Allah ne, amma ina rai take? Faɗa mana da rai take a cikin dan adam. Manzala ce ban sani ba. Manzon Allah ya ce bai sani ba. To sai kai waye kuma ba ka ce ba ka sani ba, ka ce wai hajjin ka zai yi kasa. Manzon Allah ya ce bai sani ba, kuma bai sanin ba ne. An tambaye shi yaushe da ya tashin alkiyama, ya ce bai sani ba. Ya ce bai sani ba. Haka ka kiyaye kawai, kiyaye faɗa wa mutum abin da ba daidai ba. In ka ƙi, wallahi ka ha'ince shi, za ka tashi a zurin ha'inai ran tashin alkiyama. Shi kuma su kuma ha'inai ran tashin alkiyama ba za su sha ba.
Malam ke cewa wa man ubtiya fatiyan bi ghairi sabatin, duk mutumin da aka mishi fatawa, an ba shi fatawan da ba daidai ba, babu tabbas, sai ya je yayi amfani da wannan fatawa din, fa ithmuhu ala man aftahu. To duk laifin da ya kwasa su a ƙarƙashin wannan fatawan, wallahi na kan wanda ya bashi fatawan. Yanzu wacce nan matan, wallahi daga ranar da ya mata wannan fatawan, duk shugabancin da ta yi a bisa a wannan shugabancin, duk laifukan da mata kan samu a bisa wannan shugabanci na maza da mata din, wallahi laifin na kan wannan malami. Wannan shine ka'ida, laifin na kan wannan malami ne. Wa man uftiya fatayan bi ghairi rushd bi ghairi thabatin fa ismu ala man afta. Laifin na kan wanne mishi fatawa. Don haka ita yanzu kaga ta ci bulus, don ta riga ta faɗa, malam abin ya jima yana damuna. Ka kalli wannan kalma, wannan kalma ne na lalai ta shirya ta karɓi duk abin da aka faɗa mata. Abin ya jima yana damuna. Amma kurin sai ya ci amananta, ya ha'ince ta. To ya Allah ka hana mu cin amana da kuma ha'inci. Don haka kenan wannan hadisin kaga kenan yana nuna cewa lalai ba ƙaramin zunubi ba ne akan mutumin da zai dora wasu akan tsire ba tare da sun sani ba. So amince maka, ai mun ji hadisi wancan sati ko sati biyu baya, al-mustashara mu'taman, haka ba za lai fara, wanda ake nemi shawaransa amintacce ne. Ba a nemi shawaranka sai amince da kai. In kuwa ka dora shawara akan abin da ba daidai ba, to yanzu ka ha'ince wani sun amince maka. Kuma ka san ko bature ne, idan ka yi ha'inci ana kiran shi zamba cin aminci, laifin shi daban ne, gwanda barawo da kai. Ko a shari'ar constitution da baki wani malamin mu ya ce menene kunce tushi. Domin constitution abin da yake kira constitution kenan, ya ce shari'ar kunsa tushi. To tushi ne an kunce ta shine alqur'ani. To ko shari'ar constitution ma ka ci amana, zamba cikin aminci, laifin shi gwanda ka yi sata. Gwanda sata. A amince ma sannan ka hayyace wannan amince maka, laifin daban ne a wurin bature ba mai fasara ce. Mai kashi na baya wankewa, laifin daban ne. Wa alaikum salam.
Akwai ire-iren da yawa suke da wannan ba ita kaɗai ne a wurin.
Na. Alhamdulillah, wannan wani ne gaskiya. Domin ita tana cikin shugabannin matan. Don haka kenan tun da shugaba ce ta, za a samu mutane mata da yawa da suke mai ƙarƙashinta, wanda suna rayuwa ne da salon rayuwanta. Don haka tana canzawa bisa ga abin da aka dora ta kai, su ma me za su yi? Za su biyo ta. Shugaba ce. Wani shi ne wannan malamin haka ya yi wa addinin Allah ragas a wannan zaman. Hadisi kowa ya sani.
Dan Allah ya ce ya kama wala kama.
Ai ya da ce hadisin tun ba ya fi mu ba. Tun ba mu zo duniya ba malamin ya san hadisin. Ya santa, ya yi karatunta, ne imani, ya yi karatunta sau ba adadi. Amma ka kalli irin abin da ya yi, abin takaici. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wata wanda ba ta wani dan kai ma ko wani ta ce sai ta kasa rabuwar ta.
Na'am. Na'am. Ai wato barnan da ke wurin yana da yawa ba. Barnan da ke wurin wallahi Allah kaɗai san yawansa, kuma Allah kaɗai ya san wayan matan da za su samu ƙarfafuwa a dalilin wannan fatawan. Allah kaɗai ya san yawansu a duniya. Tun da yanzu duniya tafin hannunmu ne. Yanzu abin da ya faru ɗin nan duk duniya duk wanda ya buɗe wannan wurin zai gani. Zai ji ya gani abin da ya faru. Wa alaikum salam.
Bayan an fara zuwa
Na'am.
kuma wani ya zo ya nuna wannan tabbacin da abin da yake gaskiya.
Na'am. Na'am.
Shi idan ba ɗauka ba laifin sa ne.
Eh, a nan ai matsalar shine kai yanzu kai da ka faɗa wannan magana. Sun ji fatawa wurin wani sun samu tabbas, wa ya sanar da kai sun samu tabbas?
Manta in yarda da kai a matsayin malami kashi 50 ne cikin yarda da fatawanka. Ka fahimce ne? Na gamsu da kai a matsayin kai ne malami da na fi so. Ka fahimce ne? To yanzu an ci kashi 50 cikin yarda da duk fatawan da ka faɗa. Yayin da na baka yarda 100% sai kai fatawa, malami ne ya yarda da shi 50 cikin 100, duk fatawan da ya faɗa sabanin naka ba zan bi nashin ban naka ba, zan ma fahimce shi ba, zai wuya mana fahimce shi. Hankalin da ya kamata na bashi da natsuwa, na bashi don na fahimta, ba zai samu a wurina ba. Don me? Saboda bukatan na samu daga wurinka, kuma kai na yarda da kai 100%. Wannan inda matsayin yake ke. Amma in an samu haka cewa eh sun ji wani malami, Allah sai an yi sa'a zuciyarsu ya gamsu da cewa eh wannan malami warware bata wannan malami yayi ya fi na wancan malamin tabbas ne. To daga wancan lokacin kuma nauyinsu na laifin ya tashi akan wancan malamin. In sun ci gaba da yi to yana kansu ne su kaɗansu. To amma ba ne mai ɗan karan wahala haka ya samu, domin shi ne malamai suka fi yarda da shi. Daga su gamsu da wani, musamman da shi man da suka yarda da shi dama ya ba su. Duk wanda zai zo sabanin malamin su kuma ba zai ba daman ba ne zai ba su, zai ƙwace musu daman ne. Kamar da shi ne zai ƙyale su su fahimci shi da kyau. Akwai wahala. Don haka damejin ba ɗan kaɗan ba ne. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malamin ya ba da
Na'am.
wasu akwai kuskure a cikin malamin da suka ji jawabin ya sa ba za su zai cewa akwai wanda ka ba da.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Allah ya saka maka da alheri. To wannan na ma manta al'umma. Ba fito ne ya baya ba ne mafi munin. Abu mafi munin shine magana malamin nan. An samu wasu malaman a garin sun yi kansa. Amma yana ya take tashi, yana take ba kanshi kariya. Sun yi kansa akan wannan abin da yana ba daidai ba ne. Amma wallahi mutumin nan ya tashi, wannan malamin ya tashi ya saki mai yana ba kanshi kariya. Har yana ƙoƙarin fara, domin daga cikin akwai wanda ni ban ji shi ba wannan kalma. Wani yaro muna cewa yana cewa kana buƙatar irin fatuwan da kake bayar a inda kake zaune, haka na ba da fatawa inda ni nake zaune. Kamar yana son ya wautar da tunani da hankalin masu sauraro, kamar ku gan kamar yana kan wata ka'ida ce na ilimi sananna. Ko ya abin da ya fahimta yake wanke. Don ka san dama an ce daga cikin tsarin ilimi dole ka yi da ka da abubuwa guda uku. Me za ka faɗa? Wa za ka faɗa musu? Sannan a ina za ka faɗa? Akwai wannan ƙa'ida na ilimi. To don haka sai ya yi amfani da wannan kalman wanda in kai baka sani ba, zaka yi kalman yana kan wata ka'idan ilimi ne wanda yake sananna, wanda kuma wallahi duk ba kansa kariya yake yi kawai. Kaga yanzu ba hadisin manzon Allah da musulunci yake bawa kariya ba, wa yake bawa kariya? Mutuncinsa, kada ya zube. Sun yi kansa amma yana ba kanshi kariya akan wannan. Don haka yan uwa musulmai, tun ina za mu yi ƙoƙarin bawa gaskiya kariya kawai, ko me zai faru ya faru. Addinin musulunci ba addinin wasa ba. Wa alaikum assalam.
Bayan wannan ma, bayan ma malaman Kano da sun kai shi da almajiransa.
Na'am. Almajiransa. Kun ji ko? Kun ji? Hal almajiransa.
Sannan bayan wannan kuma, ko da wannan wa'azin da suke gabatarwa, sako ne isar masa.
Na'am.
Ko sako ne isar masa.
Wannan gaskiya ne, kuma ni ma haka don haka ma na yi. Ni mana ba da nawa guduma.
Shi ma sako ne isar masa.
Wannan gaskiya ne. Don haka wannan gaskiya ne. Ga dai hadisin manzon Allah. Ga kalmomin manzon Allah ya faɗa. Mutum ya nima fatawa a wurinka, ka dora shi akan ba abin da yake tabbas ba. Duk abin da ya ƙarƙashin fatawan na kuskure akan kai. Malam ka san wannan. Kuma dama ai yana cikin babban matsala na ka kaucewa gaskiya kana sane. Ba mummunan al'amari mafi muni irin wannan dabi'a. Ka san gaskiya ka kauce mata kana sane, to so tare ba cika dawo a gyara.
Don Allah ba zai kyala ka ka gyara ba. Domin Allah subhanahu ta'ala idan ka kauce gaskiya kana sane, to ko ka dawo kana buƙatar ka gyara, ba za ka gyara ba. Wa man azlamu man iftara ala wa man azlamu mimman da'a ila Allah, ko haka ne a wannan aya cikin suratul Kahfi? Wa man azlamu man iftara ala Allah kadhiban, wanda a ƙarshe yake cewa ko da wayanda da uhum ila al-huda, ce falam yahtadu idan abadan. Ce ko da ka kira su akan gaskiya kuma a karon fari, wallahi ba za su shiru ba. Ba za su shiru ba. Eh, falamma zagu zaga Allah. Allah shine kaida. Ba kun kauce ba, Allah sai kada fince da zukatan ku daga barin gaskiya din, ba ku taba dawowa. Wala tasga afidatuhum wa afidatuhum ko kama lam yu'minu bihi awwal marra. Ta haka Allah ya ce haka muke fincike zukatansu da tunaninsu daga barin gaskiya, kamar inda karon fare sun fahimci ta sun kibi. Ko ka so ka dawo, da ka dawo. Mafi munin zunubi kenan. Ai mun faɗa nan malamai na wasu fahimta, wasu malamai na da fahimtar cewa irin wannan zancen wanda shirka da shi. A doron ayan nan da muka ji cikin suratul Nahl. Faɗa wa mutane gaskiya su amince da kai, kai ka zo ka hayyace su. Don kawai saboda wata romo na duniya wanda ba shi Allah ke kira ishtara bi ayatin lahi thamanan qalilan. Shi ne ke ba abin da ɗabi'an Yahudawa, wannan ɗabi'an Yahudawa ne, sayar da ayoyin Allah da wansu a saman romo ta duniya wanda yake makusanciya a nan duniya, ka same ta don biyan wata bukatanka. Amma mu mun sani, kowa ya sani, tun ba mu zo duniya ba wannan malamin ya san wannan hadisi, yana karanta ta ya fahimce ta. Saboda haka wannan shine abin da musulunci ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙoƙarin faɗa mana. Duka in ka kalle wannan kalmomi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ga duka akan yi wa ko hayici dan uwa ne. Takawwala alayya ma lam aqul. Ha, mutum bai fara ba ne ka ce ya fara, ba haka ba ne. Abu na biyu, a amince maka ka ba da shawara, ka ba da mummunan shawara. Kaga shi ma duka haƙƙin wani ne, duk akan mutuncin wani ne, dora mutum akan mummunan hanya. Na uku, a'a, a maka fatawa, ba ni malam me kaza, me kaza, me kaza, sai ka lankwafar da shi don biyan buƙatar ka kai. Kaga na farko, yi magana wa mutum akan bai yi ba, in ga manzon Allah za ci kalmi wurin zaman ka wutan jahannama. Na farko kenan. Na biyu kuma shine ya nemi shawaranka ka dora shi akan shawarar ba gaskiya ba, wannan ka zama ha'ini. Na uku shine a nemi fatawa, ka ba da fatawa sabanin abin da yake shine gaskiya kana sani, wannan kuma duk laifukan wanda ka bashi fatawan kuma kai na rataya a kanka. Wanne ne mai sauƙi cikin ukun nan? Wanne ne mai sauƙi? Zaka kaga duka wayannan guda uku abubuwan kamar hai. Wasu da ne suke magana. Don haka yan uwa musulmai, wannan hadisi da hadisi ne ingantacce.
Sa'an nan wane ne Abu Dawud ya fitar da shi, Ibn Majah ma ya fitar da shi, sa'an nan Sheikh Albani ya inganta shi a ƙarƙashin sai da gairi. Da hadisi ne dai ingantacce a menene a taƙaice. Zaka da Allah ya taimake mu, na ga lokaci yayi ko? Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon zauna kan daidai, ya hana mu yaudara. Na alaikum salam.
Idan mutum ya tambaye ka shawara, baka da iko kai.
Na'am. Na'am.
Amma saboda sauraron malaman sunna, wasu hadisin ka haddace, wasu ayoyi ma ka haddace, ka san abu
Na'am. Na'am.
za ka iya ka haddace fasarar ma.
Na'am.
To shin za ka iya ba shi shawari akan wayannan abubuwan da ka ji malaman sunna ka ce ka ji malam kaza da kaza da kaza ya za ka iya ba shi shawara akan wannan, ko kuma dai za ka iya ce masa kawai kai baka da
Wannan Eh, idan mun fahimce shi ko mutum ne ya nemi shawaran ka ko bayani, amma daidai bayani ya nema wurin ka, sai ya kasance ya zo daidai da irin abin da ka taɓa jin wani malamin sunna ya fatawa a kai bisa ga ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila ka riƙa ayoyin, ka haddace hadisan, za ka yi mai shawara doron wannan, za ka yi mai shawara. Amma kana iya ƙara mai da cewa ya je ya ƙara bayani, ya ƙara nima bayani. Amma za ka iya faɗa mishi, na faji wani malami akan wannan matsala taka ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, don dogaro da hadisi kaza da kaza da aya kaza da kaza. Kaga ba yanzu ba shawara ba naka ba ne, nawa ne ne? A na Allah ne, na Allah ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu kai ka ɗauki inda aka baka ne ka ɗauka ka bashi don bukatan ya dace. Eh, kafa hujja da aya kaza da hadisi kaza. Don haka don nima karin bayani, kakan je gaba ka nima karin bayani, ko wani madajin kara maka bayani, shikenan. Amma za ka iya faɗa wannan magana. Ina ba zan fahimci wannan. Wannan shine. Ai mun faɗa da zo daga cikin wayanda da su ɗora mutum akan kuskure amma ba su samu laifi ba, suna ciki yayi. Iya tunaninka wannan abin shine gaskiya, ga shine, ba wai baka sani ba ne, ka san wannan matsalar. Da haka sai ka faɗa, sai kash, sai kasance kuma kuskure. Ranar kaga kuma kana da uzuri. Amma kai ka san baka da ido a kai. Don kana ce ai ba da amma ai kaza ne, ai kaza ne. Da ce me dalili ba za ka iya kawo ba. To ka kai da ka kawo akan da ka faɗa kuma an tambaye ka me dalili, ka je ka kawo. Ce na ji malam wanda ya ja aya kaza, ya ja hadisi kaza. Dalili. Kaga wannan shine tabbas. Tabbas kenan. Wannan shine. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.